Lantana!
Waye haka kamar yaki? A'a, me haka?
Allah
Kamar wanda ake. To. Ikon God. Ke, ya aka yi ne lafiya bashi ko tara?
Ba za ki gane ba ne ba, Lantana. Lawali na gani a waje, ashe yana garin ne yana ta nema na, Lantana.
Wannan shine iska na wahalar da mai kayan kara.
Mace mai biyayya ribar ta shiga aljanna.
To yanzu ke saboda Lawali kawai zaki zo kina buga mun ƙofa kamar yaƙi, kamar bashi kike bi na? To ina ruwana? Ina ruwana da wani sabgan Lawali? Daga ke har Lawalin ku je can ku ƙara ta Umma ta gaida Aisha. Amma kake ƙara shigo ki ƙara sa ni a cikin sabgan ku ke da Lawali.
Me kike nufi ne to, Lantana? Dan na gaya miki na ga Lawali shine wani abu, ke a koda yaushe na zo na gaya miki magana masifa masifa masifa, saboda me sai ki ce kina jira na ne, Lantana?
Ke idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri. Ni ba sa'ar ki bace da zaki zo kina gaya mun magana.
Dan na zo na gaya miki tunda ke damuwar wani ba damuwar ki bace ba, damuwar ki ita ce taki, shikenan. Ai sai ki
Zaki zo kina mun wani maganar Lawali? A'a, duniya ce ba Lawali ba. An ce miki ni ina barin ta kwana ne? Ai dama jira nake ki shigo gona ta. In yaga ki gida biyu. Oh, kai ki ƙara zuwa ki buga mun ƙofa tunda dai ba bashi kike bi na ba. Wannan ko ba ko kai haka za a zo ana disturbing ɗinka? Ka kana haɗa balas ana takura maka?
Ka ji abin da ya faru, ranka ya daɗe.
Ban gane ka ji abin da ya faru. Ai sai ku yi min dalla dalla ku warware mu.
Gaskiya garin nan abin da bai kamata ba.
Eh.
Kuma ni ina ganin laifin kamar na hukuma ne.
Kuma wannan magana taka, Sungumi, haka take.
Bai dace a ce a garin nan ana ganin mata suna wo kamar tsirara an kasa ɗaukar mataki.
Allah, Sungumi.
Allah ko, ranka ya daɗe.
Yalla bai, ai wannan laifin bai kamata a ce an danganta shi da hukuma ba.
Wannan gaskiya ne.
Me yasa ba za a ga laifin matan ba har ma da iyayensu?
Ka gan an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu.
Amma kuma ni gani nake wannan laifin, yalla bai.
Eh.
Wannan laifin ba na wani abu ne. Laifin yana nan ne, ya danganta ne ga mazajensu.
Ya ka gano kenan. A ai ba ku sani ba. Ka san wani wato wata magana, Sungumi, da ba ku gane.
Na jin ka, ranka ya daɗe.
A na farko dai za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu. Ni a matsayina na mai unguwa zan yi tattaki har na je fadar mai martaba sarki. Ka san mai martaba sarki mai hangen nesa ne. Na sanar da shi cewar waɗannan 'yan mata da suka zama ɓata gari, wanda suke wasa da igiyar aure, za a yi iya bakin ƙoƙari don a ga cewar an tace su, an kuma kamo su, an kawo su gurin hukuma, an ja musu kunne dangane da wasa da igiyar aure da suke yi.
Ka ji ba.
Sannan mai martaba sarki zai sa a yi wani taron gangami, taron ganganko, za a tara su kuma za a iya bakin ƙoƙari don a ga an rage abin da yake tsawwalawa wajen su matasa sun ƙi yin auren. Ko baka gane ba?
Na gane.
Za kuma a yi taron aurar da su, za a sa rana, abin da ya shafi sadaki da wani kayan lefe da duk wani abu hukuma za ta yi, za kuma a aurar da waɗannan zawarawa. Kai ku wani tada hankalinku. Ai tun da ni mai unguwa na ji wannan magana ta zo ƙarshe.
To yalla bai, ai abin da nake gani kamata ya a ce tunda kai ne mai gari ya kamata ka shiga ka fita.
Wannan
A yalla bai, babban abin da yake kona min rai shi a ce matan aure su fita daga gidajen mazajensu su koma gona ruran wake.
Ai baka sani ba. Daman idan damuna ta taho sai su kashe auren. Sai su koma roron gyaɗa da yawon zuwa shukar wake da shukar gero gonaki. Damuna tana kankama da an kawo hatsi gida kuma sai su sake yin wani auren na ƙarya. Abin da ya sa ban ce zama na fada ba. Ba na so raina i ɓaci ina fada ba a kawo wuta ba kuma na zo raina i ɓaci na haɗa gudu. Ina naje mu zauna waje. Wannan kawai shine. A Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zama lafiya. Kuma wannan ƙasa tamu, Allah Ubangiji ka baiwa shugabanninmu lafiya da zaman lafiya. Eh, gafata malam, sai a rufe mana taro da addu'a.
Fatiha kafa bakwai bakwai.
Kar ka manta ina bin ka rabin jaka. Shekaran jiya.
Da 100,000.
Nan ne ka. In Allah ya yi nufin ka da tsafi tsafi za ka yi ne.
Malfatiya.
Sai dai yankan
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Wannan ita ce hanya guda ɗaya. Idan Allah ya taimake mutum da sarakunan mu masu adalci ne, sai kaga Allah ya kawo mana mafita.
Barka dai. Yawa baka da ina gajiya. Madalla. Ah, Lawali.
Na'am.
Ka zo?
Eh.
Na ce ka zo ne?
A ba wai ka ce yanzu ba ne, dama na ganta ne da ita da wani katon mutum. To bayan sun tafi sai na tambaya, sai aka ce mun sunan shi Balele. Shi ne ce to bari in zo in gaya maka.
Dawa?
Balele aka ce sunan shi.
A madalla ne. Magana ka is under investigation. Magana ka ta tafi bene. Ta tafi har CID police. Baba Muhammad ya karɓe ta. Yana nan yana bincike a kanta. Saboda ba wai watsar da kai aka yi ba. Ka bari idan abin da investigation ya nuna, bincike ya nuna, Baba Muhammad shi zai kirawo ni mu je ofis mu zauna mu tattauna mu ga wannan hukunci za a yi wa wannan abu.
Shikenan, ba matsala.
Ka ba sai ka sake dawowa ba. Ka je kawai, ni zan maka waya ko abin nan, ka gane ai. Yawa. Ba Allah ka dinga dan sakin fuskar ka da Allah, ka ji ko? Ba Allah ka dinga dan sakin fuskar ka da Allah da haka da sai ka ci dan fashi da makami, kai ba dan fashi da makami ba.
Ai ka san idan irin wannan abin ya samu mutum, ba ko da yaushe ne sakin fuskan kawai, ni ban ma san ina.
Ka dinga dan sakin fuskar ka, idan kana turbine fuskar ka kana fita can sai su ce dan can ne, sai ba wuce ka su je ba a mota.
Ba matsala. Na gode, sai an jima.
To madalla. Au. Ni wannan ni ce haka. Da ba ne ya shiga billahi da la ilaha illallah. Au. Wato ya riga ni kenan. Ya riga ni.
Duniya gidan baƙi, ga wani ya zo wani na komawa. Aika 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 aika. Tanadi na shuka khairi shi ne nazari kyakkyawa.
Ina tabbatar maka ƙaramin sheki, ƙaramin dan iska ne kai. Ina tabbatar maka me ya haɗin kai da Ladidi na. An je har ofis an gaya min kana yawo da Ladidi, me ya haɗin ka da Ladidi na? To game da hankalinka. In ku kaki wallahi zan na maka aikin mu na vigilant. Aiki ne ba nan wasa ba. Ina tabbatar maka, mind yourself. An saman an gaya min duk abin da yake faruwa. To baka isa ka riga ma da masallaci ba a nan gurin. Kamar yadda hankalinka. A ba hankali ba da maka yanzu tukuna. Ina tabbatar maka. Stupid nonsense. Ka kiyaye wallahi, ka kiyaye ni. Zan transfer din abin ya koma hannun sojoji. Akan wannan yarinyar zan rugurugu da kai, zan kakkarya ma kafa. Da dan sanda da dan vigilant, they are all vigilant. Na tafi ka san ka gane wannan, kana ganin rigar vigilant, na shiga vigilant ka aka a vigilant ba shi da wani mukami. A'a, da dan sanda da vigilant da soja da custom da immigration, they are all vigilant. I will vigilant you. Yes, inshallah I will vigilant you. Ba ku turanci ba. Da ka je ka gaya maka ma'anar vigilant. Ko a America ina aka ce maka ga ɗan sanda ya zo, ga soja, ga immigration, ga custom, they are all vigilant. Zan nuna ma kai ƙaramin arni ne kai. Yawa, da Allah kai ne na wani gu? Yawa, to masha Allah. Da Allah idan ka samu. To na ce ka zo ne? Ce maka ne ka zo? Ye?
Kada mana riga na taho ne.
Ah, wannan yadda kika ce ka tsaya na saura na gama abin da zan faɗa.
Ka ji dan yarinya wani.
Na fi lafiya ɗan doka.
Me faru?
Komai ma ya faru ɗan doka. Komai ya faru.
Eh, me faru?
Me ma bai faru ba? Ni dai yanzu magana nake son yi da kai. Magana nake son yi da kai ɗan doka. Ai da yawa ne.
Musa kowa da gidan
Ba inda za mu tafi dan Allah ni kawai mu yi magana a nan sai mun tafi wani guri kuma.
Salamu alaikum.
Da nake jin murya kamar murya.
Shigo, shigo. Yes.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Eh, baka da.
Yalla bai, na ga kamar Ladidi ta shigo nan ko?
A ba da. Sabuwar kushi.
Ya na ga ta da jan jan letsin da ni na siya mata kuma kace ba ita bace? Haba dan Allah.
Ƙarya ne. Indira Gandhi su sabuwar shugaban 'yan sanda ita ce ta zo suke handin over da usi a ciki.
Gashi ina jin muryanta?
A garki aka yi kani?
Ah! Kamar yayan garki bayan ka ce min inspector mace namiji ne ba mace bace.
Ai shi ne na ce maka na ce mace ce ta zo ta canji namiji. Shi ne suke rubuta suke handin over za mace za ta karɓi namiji.
To ba matsala, mu je ciki, ina so za mu gana.
A sai je waje nan suka ci suna mitin kar a je a takura ka ja mu masifa kware daga Abuja.
Dan Allah ka tsaya musu magana man dan Allah.
Dan Allah dan annan mu je waje ba Allah haba.
Amma fa wannan ɗan dokan fa ya rena maka hankali fa. Kai, magana wannan fayarin da kace kana zargi matarka ce, ba fa zargi ba ne, matarka ce. Saboda haka kwanaki ma na samu labari sun yi rigima da wani alaji akan ta. Saboda haka shi ma neman ta yake. Ka je ka same shi ka masa barazana, ka zare masa ido.
To amma Dauda, yanzu rasa wanda zan wa barazana sai dan sanda.
Dan sannan fa ai ba shi da gaskiya, baka ji abin da Hausa suka ce ba, mara gaskiya ko a ruwa zaka ga gumi yake yi. Kana zuwa, bari koya maka saboda zaman birni, kana zuwa ka ce masa, "Kai officer, na fasan abin da yake faruwa, saboda haka kana neman matata, saboda haka ka nemo min ita ko kuma kai ka sama." Ka san kace saman nan likita suke yi saboda kar ka haɗa su da manyan su. Saboda haka je idan ya wata wata ka zo nan wajen ka gaya min, saboda nan wajen da kake gani wannan teburin na shayi, commissioner yan sanda yana zuwa nan ya sha shayi, DPO yana zuwa nan ya sha shayi, kai brigadier general na sojoji gaba ɗaya yana zuwa nan ya sha shayi. Kuma har ka ƙasar nan waye kai, wa ka sani, waye san ka ne. Ka je ka same shi ka masa ka zare masa ido, ka kaga Allah yanka ka da araha, ka nuna ma in yi wasa zaka masa duka kafin ka kai shi gurin na gaba da shi.
Kai ma ka san ai ba zan iya dukan nan dan doka ba.
To dalilin wannan tebur ɗin mun san wane wane ya san mu dalilin wannan tebur ɗin shayin.
Eh. To amma fa ina ga wannan shawarar ta kai ta ce abin da ya kamata mu yi gaskiya. Ba matsala. Zan je in same shi. Malam Dauda, amma fa
A zaman birni waye kai, wa ka sani, waye san ka ne. Ha, raina ya ɓaci wallahi.
Alo! A'a, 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 a'a. Alƙur'an ka zo gurin nan bai gyaru ba. Idan na yadda shege nake. Ya za ka zo kai guri kaga duk abubuwa sun gyaran da aka yi bai yi ba, wallahi ka dawo. Wallahi ka dawo, ina gurin a zaune. Ina gurin a zaune. Wa alaikum salam. Zan kira ka, zan kira ka. Zan kira ka. Kai sauri zan kira kai. Kashe daga nan. Kashe daga nan makasar ta samu matsala waya. Kashe. Ladidi.
Na'am, Alhaji na Lafiya lau.
Ina gajiya. Ya gida?
Lafiya lau.
Ladidi. Lafiya dai, me ke tafe da ke?
Dama na zo ne ina so mu yi magana da kai.
To bara ka miki lemun ko da baya ana mai ke sha ko?
A'a.
Ba tare komai.
Dama Alhaji na zo ne akan maganar aure da muka yi da kai.
Aure?
Mace mai biyayya ribar ta aljanna.
Muka yi da ke? Ƙarya ki. Ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron haɗuwar ki da Allah. Ni mun yi magana aure da ke?
Kamar ya, me kake nufi?
Dama can alayin aika aika na saki. A jerin yan aika aika, a jerin ki aikaton aikata. Saboda haka ina mai tabbatar miki da har ke gama tambaɗewa ki shiga da fitan ki sannan ki da ki ci mun aure ki. Ƙarya kike. Kuɗan ba zai yi ba.
Yanzu dama Alhaji, duk abin da kake gaya min a baya da maganganun da kake min duk kana nufin yaudara ta kake yi?
Ƙarya kike yi, ke mutane nawa kika yaudara?
Duk yaudara ne a bakinka, Alhaji.
Ah, yanzu kika sani ke kin ga hanya nan? Maza ba ki kama hanyar nan ki fice daga gurin nan. Kafin raina ya ɓaci, billahi
Ka je, Allah ya isa tsakanina.
Aha, Allah ya san mu dai. Ke nawa kika yaudara? Wanda kika yaudara ba za su ba ki ba. Ka ji mu da yarinyar nan, ɗan renin hankali, ɗan renin wayo. Ka je aika aika. Yadda kika aika aika haka zaki zo ki sa nan aika aika. Fice ki ban guri. A'a.
Wannan wace irin masifa ce? Duk ki gama zille-zillen ki, ki gama yawon ki, can da ba mai auren ba sai yanzu ki zo ki ce na aure ki? Mahaukaci ne ni?
Kuma dai menene ba ne ko Allah mun yi wa laifin ba shi haƙuri kuma ya yafe mana. Ya ina ta baka haƙuri tun ɗazu amma kamar ban baka san ina yi ba.
Ni fa ba wani batun haƙuri a wannan harkar. Kin ga na san komai, ke ma kin san komai. Ba wani batun haƙuri a wannan harkar.
To yanzu dai ka yi haƙuri kawai. Haƙuri na zo baka, ba wani ka zo kana gaya min.
A'a, in dai haka ne ni ban san ki ba. Kawai ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Haka ake yi? Wallahi baki isa ba ke, bari an gaya miki wani abu guda ɗaya. Ni na san mata ne suke wa maza sharri, to amma in baki bar nan ba, to yau namiji ne zai miki sharri. Ke, wai waye kawo waye nuna miki inda nake?
Ai duk inda kake zan iya zuwa in.
Ba zan ɓoye miki ba, duk wani zille-zille da kauce-kauce saboda ke na dawo nan wajen, amma saboda mai ya ce ki sai da kika biyo ni. To bari an gaya miki wani abu, wallahi daga yau sai yau kar ki ƙara tako a ƙofar gidan nan. In ku kika taka kika sake takowa, to za ki ga sharri irin namu mu ma. Mu ma mun iya ai. Yau dama ta ce da zan miki rashin mutunci. Ke ko ki bar nan ko ni in bar nan, ba dole.
Ko me zaka gaya min ba zan taɓa rabuwa da kai.
To in mai ya ce ke sai ki biyo ni.
Nazari mu dinga yawa rayuwa ta duniya.
Yallaɓai.
Ke kai wallahi.
Yau kuma kai ne a gida, a ce dama za a ganka?
Ina nan zuwa ai, in aka dakata taki ne ke kullum ma sai mutum ya zo. Ga gari.
Har da wani cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan zaka zo zaka kwashe gimbi, zan kwashe gimbiyata, menene menene, ashe duk ba haka ba ne, wannan shine aikin.
Kash, wato abin da nake so dama ki saurara an gaya miki nan matsala aka samu. Wato na yi rashi ne da yawa.
Me ya faru?
Kin san da farko sai na wayata sai ta ɓata. To da ta ɓata na yi swapping line kuma ina ta ƙoƙarin kiran ki abin ya gagara. To bugu da ƙari ma na kuma yin wani rashin.
To kaga, in dai don wannan dai duk ba damuwa, zan faɗa a gidanmu. Duk da haka kai ba da wani abin da zai gagara.
A'a, da ina da kuɗi na da kuma ba wai kuɗin ba ne babu, a yanzu akwai su. Saboda haka wannan karki damu. Kwana biyu idan na je na gama duk abin da nake kawai sai a ci gaba da harka, a buge harka ko?
Ƙarshen maci amana kenan, dama ƙarshensa kenan. Shi mutum idan ya zauna ya ce baya ramin kansa sai dai a mai ya shiga, to ƙarshensa kenan. Ke kin zama maciji ba kya ramin kanki sai dai a yi ki shiga. Gashi nan kaɗan kika gani.
Ke, me kike nufi kenan?
Me kike nufi kuwa? Abin da kike nufi shi nake nufi.
Ta da ba zan faɗa ba, na ga dai ko mene ke kika saka ni, ko mene ke kika baro ni daga gidan aure na kika fito da ni, kika zo kika sa ni a mummuna hanya irin taki.
Da na ɗauko ki tirsasa ki na yi na ce dole sai kin yi, ke ba kika sa kanki fa. Ke ai ba yarinya bace ba. Na ce dole.
To yanzu kuma sai aka ce dole sai kin mun gorin duk koma menene, waye saka ni? Waye saka ni? Ke ce.
Ke da na taimaka maki kika zama mutum? Da ya kike? Kin zama mutum da ko ci ki koshi ba kya yi, yanzu kina ci kina koshi kina sa suturan da kika ga dama, kin zama mutum, kin kile har za ki yi gugan jigida da ni, har ki yi sa'in sa da ni. Ai da ba haka kike ba, ai samun waje ne kuturu da rawan gada sai ki je.
Duk magana da zaki je ba zai wuce akan saurayinki ba. Ni kuma ke san na fi ƙarfin in ce ina son shi, sai dai shi ya ce yana so na.
Gaskiya ne, ba laifinki ba ne ba. Ni da na ɗauko ki dama an ce rayuwa ka guji wanda ka kyautatawa.
Ta da ba zan faɗa ba, ina zaman zamana da mijina lafiya lau, kin zo kin buɗa min ido.
Da kuɗi kin zo kin yi waye kin raba ni da mijina, kin sa ni na shiga uku na lalace, na zo ina kawance da ke. Ni da ma ban san ki ba wallahi.
Ga ta nan ai, ya yi daidai da abin da za ki yi ki yi. Eh. Amma ke Ah, ya yi daidai ranan sai mun ɗauko mawaƙa an zo an buga ajo su a sharalle, su a dogon ja, su ɗan indo, su isa a yagi, su ɗan asharalle, su ɗan indo. Sai mun ɗauko sun zubar da galan-galan su shanawa sun zo sun zuba mana bebi cakwai.
Abokina, ina Kin wani lafiya? Madalla. Me kuma kika zo yi na gida?
Lawali, don Allah don Annabi ka yi haƙuri da abin da na yi maka. Na yi nadama duk abin da yake tsakanina da kai, ka yi haƙuri.
To ai bai kamata a ce kin zo gidan kai tsaye ba tunda kin yanzu babu aure tsakanina da ke. Ko? Ki zauna ki tashi ki je gida in Allah da ni ma zan zo in samu baban mu magana. Wataƙila idan Allah ya sa za a iya gyarawa sai a san yadda za a gyara.
Lawali, kai fa mai yafiya ne a duk lokacin da ka samu mutum cikin damuwa.
Yanzu dai yadda ya kamata a yi, na je gida mun yi magana da baba. Ba ta ki koma can gidan, zan zo in same ki. Kin ji ko? Tashi.
Waƙar musawarin mu don komai na canja.
Bai kuɗin mashin ne? Ok, kina da kuɗi kenan. Allah ki ɗan ja ƙofan kin fita.
Duniya gidan baki, ga wani ya zo wani na komawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To. Ladidi?
Wa alaikum salam. A'a.
To ai na ji ki shiru ne, lafiya dai ko?
Lafiya na san da zuwa.
Na ga kin sha jan baki ne, ban sani ba ko wani waje za ki je.
Wani unguwa ni dai kawo.
Wannan kada dai ki sa ran ko akwai wani ɗan wani abu ƙwalan da mashi a ciki. Kayan miya ne kawai a ciki da magi.
Ko da akwai, ko da babu, duk zan iya zama da kai. Sannan can baka san dama kayan abincin shine ƙarin ƙarfin zaman aure ba.
Kai. Wallahi shi yasa nake son ki saboda ke kin san in kina tare da mutum bai zama lallai a ce duk wanda ya tafi wallahi sai ya dawo.
Ni dai yanzu mu tafi ka ci abinci, ka yi wanka, mu tafi.
Ok, abinci? Mu tafi mu ci dai. Sannan sai in yi wanka.
Ni dai yanzu mu tafi.
Yawwa. Ina ga sai dai na biyo ku. Ina dawo.
To.
Masha Allah.
Malam. Kaga shiru yanzu ko a jikinka ka ki kai maganar yarinyar nan ko kaɗan baka tunaninta, baka maganarta. Baka cigiyar ina ta shiga, me take ciki.
Wai Ladidi? To wani tunanin ta zan yi? Yarinyar da ta gudu ta bar mu ba ta ɗauke mu a matsayin iyaye ba. Me ke so kuma in yi? Kai ta je can duk inda ta ga dama. Tafi ruwa gudu.
Haba.
Duk inda ta ga dama.
To idan kuma sace ta fa aka yi, malam, saboda Allah da Annabi tana can tana neman ceto, to kuma ba za ka ringa irin wannan furci?
To zan ce kada Allah ya ceto ta. Eh.
Ladidi?
A'a ba alhamdu. Waye wannan? A buɗe fuskar ne in ga ko wane ne.
Ladidi ce.
Kundin ubanki.
Ladi. A a a. Dan Allah kai haƙuri. Dan Allah haba, wallahi kakka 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 buga wani wayana. Haba, alhamdulillah yarinya Allah yayi.
Zo ki koma inda kika fito. Munafika ba za munafika.
Gidan uban malam, kakka balla mata a wazai.
An balla da wani ya balla kin san a wazai. Au to ku gudu. Ku gudu. Kayan kundin uba. A gama can a je a gama aika aika sannan ni a damun gida, to kar ku bari in da same ku. Kayan kundin uba bari in dawo in same ku gida. Na da karɓo.
Hello?
Eh, salamu alaikum. Lantana. Eh, Alhaji ne da kuke tare da shi Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun yaushe?
Eh, kuma binciken da aka yi shi ya nuna cewar cutar nan mai karya garkuwar jiki ita ta yi ajalinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Allah ya kyautata makwancinsa.
Tanadi na shuka khairi shi ne nazari kyakkyawa.
Hello? Hello?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wata ta bar gida wayo Allah ina za ta yi komawa. Rayuwa irin ta bariki babu riba sai dai faɗuwa. Aika aika.
Hello?
Hello Ladidi ce? Ƙawarki ce Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta shiga aljanna mace mai
Ba dai Lantana ba, ba ta da lafiya ne?
Eh wallahi ta ɗau tsawon lokuta ba ta da lafiya.
To Allah ya ji kanta.
Amin amin.
Na shiga uku.
Menene malam hada kuka? Wai me to sakamakon ne wai ne? Ke Ladidi, menene ne wai? Waya ba wanda zai min magana ne a cikin ku? A'a.
Garin ya wace ya wacenta wajen kiwo ta ɗauko leda.
La ilaha illallah. Ladidi.
Ba ki yi kuka ba zan hana ki ba. Ki kukanki. Ki kukanki ba zan hana ki ba, ni ma shi nake. Ki dawo wallahi na dawo.
A wasan lau, ka san me yake damuna? Wallahi irin korar da na yi wa yarinyar nan da ta dawo gida ba na haƙuri shi ne ke ta dawo mu a cikin zuciyata.
To ai sai ka je ka da ita. Tunda kana ƙaunarta.
No, ba wai haka ba ne, ka san an ce wai so hana ganin laifi. Har yanzu ina son ta.
To shikenan. Idan ka shirya kanka mutuwa, sai ka je ka da ita. Yarinyar nan tana da HIV. Ba na gaya ma.
HIV.
HIV. Soyayya. Mun ga Romeo da Juliet.
To amma ai to amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya kiyaye.
Ladidi? Ke, yanzu kuka kike akan na hana ki koma gurin wannan sakaran shashashan mijin naki? Eh? Kika zauna kike ta gurse kan kuka?
Na. Wallahi da wani bai sake ni ba. Eh? Hasali ma ni ne masa ƙarya. Ba abin da ya mun. Ni na hura masa wuta. Kuma ni na gaya masa baƙaƙen maganganun da dole zai sa ya sake ni. Inna ki taimake ni.
Ki min shiru kuma. Wallahi tallahi biki kyauta mana ba. Kin cuce mu. Ashe dama bai sake ki ba? Kika zo kika zirara mana uwar ƙarya? To yanzu ke kina ganin da wannan baƙin cutar da kika je kika jaji ko kanki zai iya mai da ke? Eh? Kin cuce mu. Wallahi tallahi. Ba ƙaramar cuta ba ma kuwa. To shikenan sai ki je ki ji da shi. Ba me za ki ce min? Ke ki fita daga idona. Ba irin babanki ba cikin sani.
Rayuwa irin ta bariki babu riba sai dai faɗuwa. Aika aika. Mace mai biyayya ribar ta shiga aljanna.
Wa alaikum assalam. Me ka gidan nan?
Ta kan shiga ƙuna.
Eh?
Wani abin da na saba yi shi na zo ko yanzu ne maka.
Iskancin da kika saba zuwa shi zaki zo ki min a nan yanzu ko kuma me yake nufi?
Mace mai kima ba ta bin mazan kan hanya. Aika aika.
Ngwana. Na san dama ita kika zo karɓa. Karbi mana.
Ba shi ya kawo ni ba. Haƙuri na zo in baka, ba karɓan takarda ba.
Eh, gafar Allah ya gafarta mana. Amma batun haƙuri, na da na haƙuri dama, amma bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ni da ke babu aure, ga takardar ki na riga na rubuta miki. Me kuma kike so in yi miki? Kawai ki karɓa abin ki tashi ki fita.
Lawali kai fa musulmi ne fa. Kuma haƙuri nake baka. Ina baka haƙuri amma tamkar baka sauraron me nake gaya maka ne.
Unguna.
Ba zan karɓa ba. Ai ba mata take zuwa gidan mijinta ta karɓi takardar sakinta da kanta ba. Dama can idan za a sake ki da takardar ki kike fita, don haka yanzu ba shi na zo karɓa.
Saboda haka yanzu sai ki karɓa ki fita da ita. Fita. An kiya haƙuran ba za a haƙura ba. Kin je kin yi aika aikan ki a can na san da wanda kika haɗu sannan ko za ki da gidan nan ba za ma za ki dawo ba wallahi tallahi. Kawai in raina hankali ki zo ki lallaba ni kina ita wannan ƴar farar da ta cuce ki, me yasa baki ba yasa ba ku zo tare da ita ba? Da tare da ita ku zo wallahi da na muku dukan tsaya wallahi. Wata zan auro falleliya ni da ke mu zuba mu gani, ni namiji ne ke mace ce.
Mace mai biyayya ribar ta shiga aljanna.
Ladidi, ki haƙuri ki daina wannan kuka. Wannan ƙaddarar da ta same mu, ki yi haƙuri ki yarda da ita. Ko in ce kika ɗora wa kanki.
An ji me kike nufi da ni? Ya kamata a ce idan kowa zai gaya min, ke bai kamata a ce kin gaya min haka ba.
Idan kowa zai guje ni, ke bai kamata a cikin guje ni ba. Bai kamata a cikin gayin irin waɗannan maganganun ba.
To ki yi haƙuri Ladidi. Ki yi haƙuri, na daina faɗa. Amma ni kukan da kike ne ba na son yin sa. Ki yi haƙuri ki daina. Allah zai kawo mafita akan wannan lamari. Kin ji?
Alama. Uwar gida.
Da dawo.
Yawa sane. Wani ala gida ce ko? Yawa sane. Lafiya dai, Ladidiya?
Eh, gurinka ta zo tun ɗazu.
To, guri na ta zo? To, menene yake tafa da ke?
Baba, dama ina so in gaya ma ne, don Allah ka taimake ni ka je gun baba. Ka ba shi haƙuri tun da yana jin maganar.
Ina jin magana ta.
Ka ba shi haƙuri, ka gaya masa na daina duk abin da nake, za ku same ni mai ladabi fiye da yadda kuka san ni a da.
Ka ji gaskiya. An zo gurin ji mai tsoron wanka, abin ya zo. Wannan nadamar ita nake so daman ki da kanki. Ki gane cewar barna kike aikatawa ko kuma kin wasu laifuka a baya kin gane cewar laifi ne. Kin san wani lokaci yaro ana ta cewa bari bari kamar zugo shi ake. Amma duniya ta gaya masa cewar bari ba shegiya bace da ubanta sai gane. Yanzu tun da kin riga kin yi nadama, kin gane cewar laifukan da kike aikatawa laifuka ne kwarara. Shikenan.
Sannan baba, ka gaya masa ina so in koma ɗakin mijina Lawali saboda ina son shi.
To, za ki koma gidan Lawali kenan. Kar fa ki zo ki tuba mazuru fa. Ki ce kin tuba kuma daga baya ki sake wani aikata laifi daban. Kin san wani lokaci muzuru uwar gida sai ce ya tuba ba zai ci dan kaza ba. Da ya ga zakara kuma zai ji gwam ya sake aikata wani laifi daban.
Ai ba tuban mazuru ta yi.
Ina dai gaya mata.
Tuban gaskiya ta yi.
To, wannan yana cikin sharaɗan tuba.
To ba za ta
Sharuɗin taubati. Ka tuba ba za ka kuma dole sai ka gane cewar wancan laifi da ka aikata fa ba za ka ƙara maimaitawa ba. Uwar gida kenan. Dole miki albarka.
Yanzu kai ka shiga maganar nan.
An gama. Ai tun da ta zo gidan nan. To wannan magana ta ƙare. A uwar gida sarautar mata. Na san ki da ƴan dabaru in na fita. Na san kin hirye wani abu.
An dama maka.
To,
Ai an dama ta, an sa ta ma a tukunya mai sanyi.
na san ki da ƙoƙarin dama fura. Alasa dai kin sa suka. Uwar gida ke.
Ai zuma na sa maka.
Yawwa, ran batsula kenan. Kin san wani lokaci furan an dama ta an sa mata suga shine muke cewa yar batsula. Yar batsula kenan fura ta sha zuma. Ni zan shiga daka.
Ka dai sa baki dai. To.
Allah ya sa dai ta abin nan ɗin ko? Ba tuban mu tsoro kika yi ba. To kaga gafa ta malam.
Allah.
Daman kai nake nema. Gurin ka zan je. Yaya gari?
Lafiya ƙalau.
Daman gurin ka zan je.
Iko to Allah ya sa ba laifi ne ba.
Eh. Na zo gida sai ga yarinya ta kawo ƙararka.
Yarinya ta wajena?
Eh.
Ikon Allah. To aini ranka da ka sani. Mataki ne na ɗauka na cewar ni ba zan yadda da raini ba.
Wannan gaskiya ne.
Dole ta haƙura ta zauna da mai gidanta.
Haka ne.
Ni dai da mutunci na a gari ba zan yadda kuma yarinyar da na haifa ki zo kuma ki barbaɗan min da mutunci na ba zai yiwu.
Haka ne.
Na riga na aurar da ke gurin mijinki. Duk wanda ka ga wani ana zama yanzu mata da miji, wallahi zaman haƙuri ake yi. To ita me yasa ba za ta yi haƙuri da nata mijin ba?
Wannan zance haka yake.
Eh, na ga ta ranka daɗe.
A gafa ta malam. Da Allah zai sa ka gano me nake nufi. To da ka ɗauki shawara ta.
To.
Kaga wannan matsala? Matsala ce wacce tana gidan kowa. Kai da na baka shawara ba kiyayya ce ba. Haƙƙi ne a kaina.
Na.
Kuma wannan yarinya ƴarka ce. Duk gurin da ta buga ta buga ta je za a ce ƴarka ce. In ka sake mata baki ko ka sake fusata ka tunzura. Da abin da ta za ce ƴarka ce. To kwara ka yi haƙuri ka yi wa kanka kiyamar laili. Wannan al'amarin kai haƙuri sai ya zama labari a gurinka. Ka san dai ba za ka datse hannunka ka jefar. Ba zai riɓe ka datse ka yar ba. Dole za a ce ƴarka ce, ƴar malam ce. To ka yi haƙuri ka mai da komai ya zama ba komai ba.
To shikenan.
Za ka yi, ka san har yanzu ban gane cewar ka ɗauki shawarar ko baka ɗauka ba.
Zan duba.
To shikenan. To ka duba da mai gani da Allah.
To zan duba.
To shikenan. Allah ya mai da komai sauƙi.
Amin.
Allah ya sa wannan al'amari kuma ya ƙare kenan.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna? Lafiya na kamar ranki a ɓace?
Muryawa nake ji kamar ta Ladidi.
Ladidi ce.
Allahu akbar.
Ni dai idan na ɓata miki rai ne, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki yafe ni.
Ki mun ba. Sai ki shirya, ɗakin ki zaki koma.
Allah inna.
Au.
To. Allah kenan.
Ke Ladidi.
Mace mai biyayya ribar ta shiga aljanna. Mace mai rake gun miji ta kan shiga ƙuna.
Wa alaikum salam.
Mace mai kima ba ta bin mazan kan hanya.
Ah, kai ne a gidan namu?
Eh, ni ne.
Sannu da zuwa. Gashi kuma ka zo ka tarar da baya nan.
Ba komai, dama wurin sa na zo kawai, idan ya zo sai ki ce masa na zo.
Ai ka bari ko ruwa aka kawo ma ba.
Kake damu.
Hello.
Na okay.
Ka zo bani nan ko?
Wallahi.
Tafiya za ka yi?
Wallahi dama gurin ka na zo.
A to bari in zo.
Sannu da zuwa. Sannu da ƙoƙari. An gode fa sosai.
Bari in ganci shara kike ne?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Ya Ubangiji Allah, na gode ma da ka wadatar da zuciyata bayan ka jarabce ni kuma ka shiryar da ni. Allah ka ƙara kiyaye ni dukkan bayanka daga irin wannan masifa da na shiga. Allah ka sanya babu mata irina a wannan duniyar. Idan ma akwai su, Allah ka sanya su gane gaskiya, ka nufe su da bin tafarkinka madaidaici. Amin ya Allah. Ina albarkace ka, ya albarkaci rayuwarmu, ya albarkaci dukkanin abin da kake kawo mana.
Nazari mu dinga yawa rayuwa ta duniya. Aika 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 aika. Komai in yayi farko wata rana zai wucewa. Aika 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 aika. Komai in muka shuka wata ran za mu girbewa. Aika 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 aika. Damuwa kar mu sauran mu don komai na canjawa. Aika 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 aika. Duniya gidan baki ga wani ya zo wani na komawa. Aika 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 aika. Tanadi na shuka khairi shi ne nazari kyakkyawa. Aika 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 aika. Wata ta